Sugar Mummies kashi na 11. Kamo hannun Nuratu ya yi, ya dawo da ita tsakiyar falon yana rarrashinta. Ba tare da ya bi ta kan Fauza ba, bare ya san a wani hali take. Sai da ya tabbatar hankalinta ya komo jikinta, sannan ya fara rawar jiki tsakanin falo da kicin. Ya ɗauko mata wannan ya bata, ya ɗauko ya ajiye. Duk dai abin da ya san maybe za ta ƙoshi, shi yake dire mata. Tamkar dai yanzu nan ta shigo gidan, ba dawowa ya tarar da ita a ciki ba. Ita dai Fauza sai dai ta yi ta wurga ido tana kallon su. Ta daɗe da zama speechless. Nurat ne ta ɗago kai ta kalle ta, "Anti, ashe ke anti na ce." Sakin fuskar ta ta yi da buɗaɗɗen murmushi. Mamakin da nake yi kenan, Nur. Muna raye ɗaya daga cikin family members ɗinmu yana cikin irin wannan matsalar, ina amfanin arzikin da Ubangiji ya bamu? Shi yasa duk wani matsala da kika gani akwai wanda zai iya eradicating ɗin shi from the starting point. Ma'ana ba sai an cimma gwamnati ba. Wannan primary responsibility ɗinmu ne da Allah ya bar mu da shi, amma mun kasa. A'a anti, ai ba ku san halin da nake ciki ba, ai ba mu tsananta bincike ba. Da mun sani you have been banned for and forgotten. Haba, wani abun kunya kenan wannan, sun kore ki fa kuma kowa ya manta da ke. Anti, ni nakan je ƙauye in na tara kuɗin bara, sai dai ba a bari na in shiga, ko na aika a kira mamana ta auri wannan mugun sabon sarkin, baya barinta ta fito. Kin ga ba laifin kowa bane. Allah ne ya jarabce ni kuma ban isa in tsallake jarabawa na ba sai ranar da Ubangiji ya kawo min iyaka. Ahmad ya rafka tagumi yayi yana kallonta. Lallai yarinyar ta yi hankali, shi yasa aka ce duniya makaranta, na kwance bai ga gari ba. Shikenan dai, all praise be to Allah. A rufe chapter nan, tuna baya bayi da wani amfani. Yanzu haƙƙin kula da ke ya dawo kaina. Insha Allah ba za ki sake kuka ba nan. Sun yi sati guda tare, tsawon satin nan ba ta da aiki daga barci sai cin abinci, in lokacin sallah ya yi ta tashi ta yi. A gefe guda kuwa, Ahmad ya je ƙauyensu kusan sau uku suna rabuwar baran-baran da sarki, tun da dama tun lokacin mutuwar tsohon sarki sun daɗe da samun matsala. So suna da jiƙaƙƙensu, ko da ya zo da roƙon sassauci akan hukuncin da suka yanke ma Nuratu, ba wanda ya saurare ta. Ga kwanakin komawarsa na ta matsowa, yana tunanin ya kai ƙarar ƙauyen wa hukuma, sai dai yana tsoron abin da kaje ya dawo. Da ƙyar ya samu magana da iya Talatu, ta koɗe ta lalace, san ba rabinta. Tana ganinsa ta fara hawaye. Ahmad, ka tsama hannunka a sha'anin wannan mutumin, matsafi ne. In dai kayi niyyar taimakon Nuratu, to ka maida ta makaranta. Sannan ko aikatau ne ka samar mata don ta samu abin da za ta rufa wa kanta asiri. Ba sai ta saɓi Allah ba. A jikina nake ji share aka yi maɗiyata. Ke wuce gida, tsawon da ta ji an daka mata kenan ta baya. A firgita ta waigo, sarki ne da zugaggen dorina a hannun shi. Ciki ta yi da sauri don ta san dukan sarki ba mai sauƙi ba ne. Daga murya Ahmad yayi, "Mama, wani saƙo zan faɗa ma Nuratu?" Ga ta nan na bar maka ita amana, ko da ta Allah ta kasance da ni. Allah bai haɗa fuskokinmu ba, don Allah ku roƙa min ita gafara, na gaza da sauƙi haƙƙin uwa da ya rataya a wuyana. Zu ya zula mata bulala. Da gudu ta faɗa gidan, take hawaye tausayi ya tsiyayo Muhammad, da sauri ya saka hannu cikin aljihu ya zaro ban hankacif yana gogewa. Fitan min a zauren gida. Nuna shi da yatsa Ahmad ya yi. Ka ci albarkacinta, amma bacin haka sai na nuna maka kuɗi zai iya siya mun komai, ciki har da takurarren karagar nan da ka saka izza da jin kuwa. Juyawa Ahmad ya fita. To na jira sammaci, dukanta yanzu na soma tunda kwakwalwan tunkiyoyi gare ta. Ba ta zubar min da mutunci saboda karuwar yarta. Nuratu ba karuwa ba ce, kai ne nan da ya kwarto, tsohon banza kawai mai fuskar Fir'auna. Wallahi sai ka na ga bayanka, kuma duk yanda zan yi in ga na ɓantar ƙaddararren auren ka da mama sai na yi. Cacan baki suka yi sosai kafin suka rabu. Ya kaɗa kan motarsa, yana gab da barin gari ya hango wani yaro yana masa nuni da hannu. Ya keto ta cikin daji kansa da ƙullin damin rake. Duk da a tsorata yake, amma saboda security purpose amma ya zame kenan bai fito daga motar ba. Da numfarfashi Nuruddin ya ƙaraso wajen motar ya tsaya yana gaishe sa.
Ni ne Nura ƙanin yaya Nuratu. Don Allah ni ma ka gudu da ni wajen ‘yar uwata. Kullum gori suke mun, gashi ba sa ba mu abinci a waje, sai mun je wajen baba. Kakanninsu ta ɓangaren uwa. Su kuma sun tsufa, ga su yaya Wasila duk sun yi aure ba a garin nan ba. Don Allah malam ka taimake ni da iya za ta iya mutuwa. Wannan wani irin masifa ne, kai da kai anya ba zai watsi da lamarin su duka ba, ta kan Nuratu abin ya taso ya zama dangi. Buɗe masa ƙofar yayi ya shigo ya kulle, kana yayi gyaran murya yana ba sa haƙuri. Ka gani ba anan nake zaune ba, ba zai yiwu in ɗauke ka ba. Ina ne gidan kakanninku? Sai mu je in roƙe su su riƙe ka haka nan. Insha Allah mamanka ba za ta mutu ba, sai ta ga auren ku duka. Murmushi Nura yayi, Allah ya so. A gidan tsofaffin nan sai sun baka tausayi, a ƙauyen masu talakoki ne, bukkoki ne ɗakunansu, an kewaye katangar gidan da danni. Kana ɗaga kanka saman ɗakunan zaka hango hasken rana yana shigowa ta saƙo da saƙo. Baka da maraba da kana waje. Wannan ya suke yi lokacin ruwan sama. Yana cikin almajirancinsa yana ba da darasi suka zo, don haka ya ɗan ɗauki lokaci kafin ya samu keɓewa da shi. Sun yi tattaunawa mai tsayi da baban iya, daga ƙarshe ya ɗora masa da jawabin akan kalma guda. Tafiya da Nuratu zuwa wata ƙasa ba mai abu mai yiwuwa ba ne. Ahmadu, mun gode da karamci, amma dole mu tuna da koyarwa Allah. Ba iyalanka ba iyakanka nike son gwada maka ba, amma ina so ne in tseratar da kai faɗin Allah. Kai ɗin ba ku da wani dangantaka na jini da Nuratu. Sheɗan yana yawo a tsakaninku, yana yawo a tsakanin Banu Adam da zukatansu. Ba na so baraka ya faru, don haka ni shawara ɗaya na yanke yanzu haka. Tunda dai an so tsamo yarinyar nan, zan nema a cikin gardawan ɗalibaina wanda zai iya aurenta mu bashi ita sadaka. Yanzu za a ɗaura mata aure sai Ahmad katse sai da sauri ya manta girman sama. Ranku ya daɗe, aure kuma ai tozarta ta zai yi. Aure kuma kan malam, Nuratu yarinya ne bata isa aure ba. Ɗora fuska yayi. Sa'o'inta duk sun yi aure da yaransu. Ba na son ɗabi'un Yahudu da Nasara. To naji, a bata nagartaccen mutum mana wanda zai tausaya mata ya zama bango kamar mahaifinta a rayuwarta, ba wanda zai wulaƙanta ta kamar yadda wancan mugun yake azabtar da uwarta ba. Kun bar shi kun kasa raba auren. Ba mu da wannan ikon ne Amadu, kar ka tume mu da rashin adalci. Shikenan ni zan tafi, bayan wata 6 ina sake dawowa. Ba za ka tafi da yarinya uwa duniya ba ba aure. Mu ce ma Ubangiji me kawai in ka je ka turo ta gida. In sarki ya kore ta, za mu tattara mu tafi garin mu da mu da ita. Wai me mafitar wannan masifar? Ai mata aure. Sarki ya ce da zaran an mata aure mijinta ya same ta natsatsiya, zai janye tsatsauran hukuncinsa a kanta. Taɓa baki Ahmad ya yi, to in bata samu mijin ba fa? Shine na ce zan samar mata cikin almajiraina. Ransa ne ya ɓaci, wai kamar Nuratu ne ake neman wanda zai aure ta. Za a nemo almajiri a bata ita sadaka, ni a ɗaura auren da ni. Bai yi shawara da zuciyarsa ba, ya ji bakinsa ya yi wannan siɓil da bakan. A take kuma kansa ya sara masa, ya fara tuno matarsa da uwarsa, anya za su yarda da wannan bankauran hukuncin? Ahmed, idan hankali ya goce, hankali ke tasosa. Hankali ke tarosa, babu nadama kuwa a hukuncinka. Daurewa ya yi duk da yana jin kansa kamar ya yi kuka. Nuratu amana ce a hannuna, kuma na karɓa, don haka haƙƙina ne in baza mata, in zaɓa mata miji. Godiya ya shiga yi wa Ubangiji kafin ya tattaro almajiransa ya ɗaura aure. Tagumi Ahmad ya rabka, baka yi wauta ba kuwa? Tabbas na yi, amma wannan auren zai zama na sirri. Bayan an yi, zan dawo in wanke Nuratu a ƙauyensu, tunda abin da suke so kenan. Daga nan sai in sake ta ta samu mijinta mai santa ba mai tausayinta ba ta aura. Na dai kashe wannan wutan. Bai baro garin ba sai da auren Nuratu akan sadaki 32,000 wanda suka kasance sauran canjin da ke aljihunsa. Ana gama ɗaurin auren, malam ya bashi sadakin ya kai ma Nuratu, amma ya girgiza kai. Kawai ku yi amfani da shi ku ci abinci. Ni in naje zan bata wasu. Wannan shine mafarin tafiyar Nuratu da Japan da su Ahmad. Bai taɓa ɗaukanta a matsayin mata ba sai 'yar amana. Nuratu tunda ta shigo rayuwarsa komai ya sauya. Ita ce gyaran gida, girki, komai.
Don haka kullum tana kallon tasoshin da suke koya girki da ƙasashe daban-daban na Turawa da Larabawa. Wannan ba ƙaramar daɗi ya wa Fauza ba da ta sama mai aiki a sama. Duk wata Ahmad na biyanta, ita kuma sai ta kasa kuɗin biyar ta ɓoye kashi ɗaya, sauran ta aika ma mamanta gida. A haka har ta gama sakandare, aka zo shawarar karatun da za ta yi a gaba da sakandare. Tashin farko ta ce aikin jarida. Mamaki ne ya kama Fauza, ta ɗago ta kalle ta. "Nuru, why kina ganin I'm a doctor, yayanki ma'aikacin banki, ke kuma ke me yasa jarida?" "Anti, ke kika saka min son aikin. Saboda da baki aikin ɗebo rahotanni da har yanzu ina ƙasan gada, sanadiyar ki na dawo tsaftatacciyar rayuwa. Ni ma ina so in zama 'yar jarida, in je in kwaso sauran yara marasa gidajen kwana iri na a da." Murmushi ta yi, "To ai ni likita ce. Ai a lokacin ya Ahmad cewa yayi aikin da ya kamata 'yan jarida su yi kika yi, to ni shi zan yi." Ahmad da ke gefe yana kallon su. Kurban kofi ɗin ya shikenan a bar bala'i ya yi sleep. "Nuratu, aikin jarida kike so ko? Yanzu na zan maki applying, insha Allah zuwa dare admission ɗinki na tare da ke." Wannan shine mafarin karatun Nuratu. Gashi yanzu ta kwashe zango karatu na biyu a makarantar, ma'ana ta yi shekara ɗaya. Yanzu shekarun Nuratu 19, duk wasu alamomin girma ya bayyana mata, inda ta gama bajewa ta yi manyan mazaunai, daɗi ya huda ta, AC ya sha jikinta, laushi rumu, ko ke mace sai ta motsa miki da sha'awa bare namiji. Ba su da matsalar komai a gidan sai rashin yara, shi ma baya faɗuwa don ba su taɓa nuna sun damu ba. Duk da Fauza ita ta jama kanta tun lokacin da take karatun medicine ta dinga shan maganin haɗa ɗaukan ciki, wai ba za ta iya haɗa karatu da rainon ciki da goyon yaro ba. Sai ta gama shi kuma ciki ya ce bai san wannan zancen ba, ga yau shekarunsu 5 da aure ba haihuwa. Ahmed a tunaninsa Allah ne bai kawo ba, amma ita ta yi bincike an tabbatar mata fallopian tube ɗinta ne ya toshe. Don haka ta fara neman magani a net, ta haɗu da wani German doctor. Ya ba ta tips ɗin da za ta bi don daidaita halin da take ciki, kuwa har da takaita kwanciyar aure da Ahmed bayan ta saka wani magani duk dare in za ta kwanta, wanda shine zai je ya rinka wanko dattin har na tsawon watanni 4, in kuma ba haka ba sai dai a mata aiki. Ta ɗauki shawarar likita ta fara yin maganin a ɓoye ba tare da sanin Ahmed ba. A gefe guda kuma kullum sha'awar Ahmed na ƙaruwa, amma baya samun wani gamsuwa wajenta, ba a sex ba da daddare sai dai da rana, shi ma ba ta bari ya release a cikin jikinta sai ta waje. Wannan ya haddasa masa fara sha'awar aikinsa. Ta kai ta kawo har mai afkuwa ta afku ga 'yar aikinsa da ƙunsu da ciki kenan. Tunda aka ce Nuratu na da ciki, hankalin Ahmed ya tashi. Abin da ya shekaru yana nema ne Allah ya basa, yaya zai yi? Nuratu bata taɓa sanin shi ɗin mijinta bane bare matarsa. Matarsa ta yarda da shi, ba zai taɓa neman Nuratun ba. Sai dai kuskuren da ta yi, ita ne ta ba da ƙofar da ya fara neman ta, ko in ce lokacin zuwan yaron gidan ubansa ya yi. Sannan tsafta da tattalin da kullum Nuratu take ma gidansa da cikinsa ya ƙara janyo mata soyayyar mazauna gidan. Don ko'ina na gidan a ƙalƙale yake, banda makwancinsu da kullum yake kamar an yi hawan daba. Ko sex suka yi, a nan za ta tsama jikinta ta tashi. Ahmad shine mai sauya bedline ɗin, shine gyaran ɗaki. In kuwa ya yi busy, haka ɗakin barcinsu zai kasance a wulaƙance. Gashi da kunya ya gayyato mai aiki ta gyara masa makwancinsu. Ta kai ta kawo, ya dawo yana ma Nuratu kallon sha'awa, ya daina kallonta a matsayin mai aiki, sai kallon matarsa, sai dai zulumi ya hana sa bayyanawa. Yanzu ga mai afkuwa ta afku, ya ɓamɓara mata ciki ta gudu. Sanadiyar hakan sun samu matsala da matarsa, ya da kokkoɗe ta da mari, ya bi Nuratu airport, sai dai ko da ya isa ba burbushin Nuratu. Bai ƙasa a gwiwa ba wajen shiga jirgin da yake available ya bi bayan matarsa, don baya so Inna Abu ta ji labari ta je ta ɓambular masa da gudan jininsa ya bi rariya. Rashin sani kenan, bai san yanzu Abu ta zama maƙiyar Nuratu ba. Bai san yanzu Abu ta zama 'yar bariki ba. Bai san yanzu Abu da uwarsa sun jone sun yi Cuddling ba, suna cin duniyarsu da tsinke. Bai san yanzu gidansu ya zama depot na tara 'yan maɗigo da kwarata ba. Mai zai faru? Na ce me zai faru? To mun dawo labari. Maɗu a kashi na gaba. Kar ku manta ku yi subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Yanzu aka fara wasa. Mu haɗe a shiri na gaba. Taku ce Zara Finki.